Hikayar Aladini mai fitilar sihiri, wanda wannan hikaya an ciro shi ne daga cikin littafin Labarun Dare 1001, sabuwar fassarar Ibrahim Malumfashi, Bukar Mada, Ɗanladi da Haruna, wanda ni Sharihu Usman zan karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. A wani daɗaɗɗen zamani da ya wuce a cikin birnin Misra, an yi wani attajiri da ake kira da suna Shamsuddin. Mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, ga shi da sauƙin kai, ga kuma haƙuri sai ka ce ƙasa. Yana da rumfuna da yawa a cikin kasuwar Misra, dukkan rumfunan nan nasa cike suke da haja iri daban-daban. Yana da bayi da kuyangi baƙaƙe da farare masu yawan gaske. Saboda halayensa na ƙwarai da kuma yawan rumfunansa a cikin kasuwa, aka naɗa shi sarkin kasuwar Misra. Shamsuddin yana da mata ɗaya wadda suke matuƙar son juna, sai dai babban damuwarsa shine shekarunsa 40 da aure, amma ko ɓatan wata matar tasa bata taɓa yi ba, don haka Allah bai nufe shi da samun ɗa ko ɗiya ba. Wata rana, ranar Juma'a da hantsi, Shamsuddin na zaune a cikin rumfarsa ta kasuwa, sai ya lura da cewa kusan kowane ɗan kasuwa yana zaune tare da ɗansa, wasu ‘'ya'ya biyu, wasu fiye a cikin rumfa, suna koya musu sha'anin kasuwanci. Ya zauna yana ta tunani, da lokacin sallar Juma'a ya kusa, sai ya nufi gidan wankan da ke cikin kasuwar domin yin wankan Juma'a da kuma alwala. Bayan ya fito daga gidan wanka, a bakin ƙofar gidan wankan sai ya amshi madubin wani wanzami yana duba fuskarsa yana cewa, "Na shaida babu sarki sai Allah, na kuma shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa." Ya dubi gemunsa ya ga ya cika da furfura, sai ya raya a cikin ransa, furfura fa alama ce ta saƙon mutuwa. Da ya tuna baya da magaji, sai hankalinsa ya ɗugunzuma. Bayan an gama sallar Juma'a, sai Shamsuddin ya nufi gidansa. To da dama matarsa ta san a daidai wannan lokaci yakan dawo gida duk ranar Juma'a, don haka kafin ya shigo ta riga ta yi wanka, ta caɓa kwalliya, ta shirya masa abinci da abin sha bisa shimfiɗarsa. Yayin da ya shigo gida, sai ta tare shi da fara'a, ta ja hannunsa ta zaunar da shi bisa shimfiɗa, ta ce masa, "Barka da wannan yammaci mai albarka." Shamsuddin ya harare ta ransa a ɓace, "Ni ban ga albarkar da ke cikin wannan yammaci ba." To dama ta san abin da ke damunsa a rai kullum, sai ta ƙyale shi, ta jawo akusan abinci ta ajiye a gabansa ta ce, "Ci abinci ya mai gidana." Ya sa ƙafa ya shure akushin abinci, "Ni ba zan ci abincinki ba." Matar ta tambaye shi, "Me ya same ka yau mai gida? Menene sababin damuwarka?" Shamsuddin ya amsa mata, "Ke ce sababin damuwata." Matar ta ce, "Me yasa ka ce haka?" Ya amsa mata ya ce, "Na buɗe rumfata yau da safe, na ga kowanne bafatake yana da ɗa guda ɗaya, har da ma masu fiye da haka a tare da shi, suna zaune a rumfar tamkar mahaifinsu, ni kuma na ganni haka babu kowa, sai na ce a raina, mutuwan nan da ta ɗauki mahaifinka ba za ta barka ba kai ma. To ke kuma tun haɗuwa ta da ke da farko kin sa na rantse cewar ba zan yi mata ta biyu bayan ke, kuma ba zan yi kuyanga ba, 'yar Habasha ko 'yar Barumiya ko wata ƙabila daban. Kuma kika sa na rantse cewar ba zan kwana a ko'ina ba sai tare da ke. Gashi ke kuma juya ce, ba kya haihuwa, kuma zama da ke tamkar zama ne da kurman dutse." Matar ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, Allah shi ne shaida ta cewar laifin daga wajenka ne, domin maniyyinka rarrauna ne, ba zai iya samar da ciki ba ballantana 'ya'ya." Sai ya ce mata, "To menene zai kaurara shi? Faɗa min na tafi na sayo domin ya kaurara min nawa." Matar ta ce, "Ka tafi wajen masu magani." Ya kwana da ita a wannan daren. Washe gari ya tashi yana mai nadamar kaushin harshen da ya yi mata a jiya, ita ma ta yi da na sanin martanin da ta mayan masa. Ya tafi kasuwa yana neman masu magani.
Har ya dace da wani mai maganin, ya yi masa sallama, ya amsa, sannan ya tambaye shi, "Yalla kana da maganin da ke kaurara maniyyi?" Mai magani ya amsa, "Na wajena ya ƙare, sai dai ka tambayi maƙwabcina." Ya tambayi na gaba, shi ma ya ce babu. Haka ya ta zagaya masu maganin nan kaf yana tambaya, babu wanda ya ce akwai, sai dariya suke masa. Da ya gaji sai ya koma rumfarsa yana cike da damuwa. A gefen rumfarsa wani babban dillali yana faɗin amfanin ganyen shayi da zoɓo da kuma taba. Shi wannan mutumi ana kiransa Sheikh Muhammad Sansami. Matalauci ne, kullum yana yi wa Shamsuddin addu'ar fatar alheri. Bayan ya gama tallar ya zo bisa al'adarsa ya gaishe shi, ya lura cewa yau Shamsuddin na cikin damuwa, sai ya ce masa, "Ya shugabana, yau me ya ɓata maka rai?" Shamsuddin ya faɗa masa dukkan abin da yake damunsa da yadda suka yi da matarsa, ya ƙara da cewa, "Yau shekara 40 kenan da aurena, amma ba ta taɓa haihuwar namiji walau mace ba, kuma an ce wai dalilin rashin haihuwarta saboda maniyyina ne bai yi kauri ba. Na zagaya wajen masu magani kaf ban samu dacewa ba." Sheikh Muhammadu ya ce, "Ya shugabana, ina da maganin da ke kaurara ruwan halittan ɗa namiji, amma me za ka ce ga wanda ya sanadin matarka ta haihu bayan tsawon shekaru 40 ba ta yi haka ba?" Shamsuddin ya ce, "Idan ka yi mini haka zan maka tagomashi mai yawa." "To ba ni dinare," in ji Sheikh Muhammadu. Shamsuddin ya ce, "Ɗauki waɗannan dinarai biyun." Sannan ya nemi a bashi tasa da kasko, duka Shamsuddin ya bashi, ya ɗauka ya tafi zuwa wajen mai sayar da haƙuƙuwa, ya awo bibbiyu na albasa da tafannuwa da zanjabilu da citta da kanumfari da masoro da farin barkono da shauran kayan yaji. Ya daka su gaba ɗaya, sannan ya tafasa su cikin man zaitun, sannan ya ƙara ganye uku na gamji da ararraɓi da ruman, sannan ya cire kaskon da garin alkama, sannan ya cuɗa da zuma, ya rufe cikin wannan tasa, ya kai wa attajiri ya ce masa, "Ga maganin da ke kawar da maniyyi." Ya faɗa masa yadda zai yi amfani da shi. "Ka riƙi wannan a matsayin ruwan sha, amma da farko ka samu naman rago ka ci, kuma a dafa maka 'yan shila da yaji mai zafi ka ci. Sannan idan zafin yaji ya dame ka sai ka haɗa da nono da sukari, domin su ne ke hana yaji zafi." Attajiri ya haɗa dukkan abubuwan da ake buƙata, har da naman tattabarin, ya aika da shi ga matarsa ya ce a sarrafa su kafin ya dawo. Da ya dawo da yamma ta kawo masa girbin girkin nan, ya buɗe ya cinye gaba ɗaya, sannan ya sha haɗin maganin nan, ya ji daɗin maganin sosai. Bayan ya kammala ya kwanta da matarsa. A wannan dare Allah ya ƙaddara ta ɗauki ciki. Bayan wata 3 sai ta ga al'adarta ba ta zo ba, a nan ta fahimci ta samu juna biyu. Yayin da ciki ya girma isa haihuwa, ciwon naƙuda ya kama ta, ta kasance tana ƙara saboda farin ciki da kuma wahalar haihuwa. Aka kirawo unguwar zoma ta taimaka mata, tana ambata sunayen Allah da na Annabi Muhammadu da na sahabbai, sannan tana kabbara har ta haifi ɗa namiji. Aka yi masa kiran sallah da kalmar shahada a kunnuwansa. Sannan unguwar zoma ta naɗe shi cikin zane ta miƙa wa uwarsa, ta karɓe shi ta ba shi nono. Bayan ya ƙoshi ya miƙa da bacci abinsa. Unguwar zoma ta zauna tare da ita har kwana 3. Aka shirya wa mai jego kayan ƙanshi da nama mai kyau, kuma bayan kwana 7 aka raba wa jama'a alawa da dabino, sannan aka barbaɗa gishiri a ƙasa wai maganin mugun ido. Attajiri Shamsuddin ya shiga wajen matarsa ya taya ta murnar haihuwa lafiya, sannan ya ce mata, "Ina ajiyar Allah ɗin yake?" Aka kawo masa jaririn kyakkyawa bisa cikakkiyar surar mahalicci wanda yake tabbatacce har abada ba zai gushe ba. Ko da yake kwana 7 kenan da zuwan jaririn duniya, amma ga wanda bai sani ba sai ya yi tsammanin ya shekara guda saboda girman da Allah ya bashi. Uban ya dubi fuskarsa na haske da ƙyalƙyali kamar wata dandaren 14, ga kunduƙinsa ja mai ƙayatarwa, ya ce da matar, "Wanne suna kika kira shi?" Ta amsa da cewa, "Da a ce mace ce sai na bata suna, amma tun da namiji ne babu mai bashi suna sai kai mahaifinsa."
A wancan lokacin kuma mutane sun kasance suna raɗa wa 'ya'yansu suna bisa faruwar wani al'amari a lokacin da aka haife su. Attajiri da matarsa suka kasance suna tambayar sunan da ya kamata su raɗa wa ɗansu. Can sai ga wani daga mahalarta ya ce, "Allah ya raya, Allah ya raya Alaldini." Sai kuwa attajiri ya ce, "To sunansa Aladin ɗan Abu Shamatu." Ya ce, "To sunansa Alaldin Abul Shamatu." So jama'a, anan za mu dakata a karatun littafin hikayar Aladin mai fitilar sihiri, wanda aka ciro shi daga cikin littafin Labarin Dare 1001, sabuwar fassarar Ibrahim Malumfashi da kuma Bukar Mada da Ɗanladi Zai da Haruna, wanda ni Shirai Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kai dai amanta a yi mana subscribe, sannan a danna alawan ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Mun bakku lafiya cikin ƙoshin lafiya.